Yau da kullum abin dogaranmu, Khalas Hausa TV, majiya ƙwaƙƙwara. Sanin yau da kullum abin dogaranmu, Khalas Hausa TV.
Kun iske lokaci ba kyau gamo da ku. In ba a ja da ku ɗan wanda lokaci. Kun iske lokaci ba kyau gamo da ku. Ku ba a ja da ku ɗan gwangwan da lokaci. Allah da zamani. Allah da zamani, Allah ba mu lamuni. Ku ke da lokaci, ku kuna ta lokaci ‘yan gwangwan da lamuni. Wallahi sun bani mai sanya ja da ku wannan ya bani. To kafin ka tsunduma ka yi aiki da ilimi ‘yan gwangwan akwai abu.
Shugaban riƙo na ƙungiyar masu sana'ar gwangwan na ƙasa, Alhaji Ibrahim Ɗansoja, ya bayyana cewa zai yi ƙoƙarin ganin sana'ar ta dace da zamani tare da kare martabar sana'ar, sakamakon kallon hadarin kaji da ake wa masu sana'ar, wadda ke samar da miliyoyin ayyukan yi ga matasa. Don haka ya yi kira ga 'ya'yan ƙungiyar a duk inda suke a faɗin ƙasar nan kada su ɗauki doka a hannunsu ko su yi fito na fito da hukuma, wanda hakan ba za mu lamunta ba. Ga dai yadda tattaunawarmu ta kasance.
Sunana Alhaji Ibrahim Abdullahi Ibrahim Soja, shugaban gwangwan jihar Yamma da kuma shugaban gwangwan Najeriya yanzu riƙon ƙwarya.
To ranka daɗe, gashi ka samu wannan matsayi na wannan ƙungiya mai albarka na ƙasa gaba ɗaya. Me za ka ce dangane da wannan matsayi da ka samu?
To, na ɗaya dai zan yi hamdala ga Rabbus Samawati, zan gode ma Allah. Dama aiki na ne, cikin aiki na ne aka bani wannan shugabanci. Don haka ina roƙon Allah su bani ikon, ya bani ikon riƙa matsayin da Allah ya bani, matsayin da ya sa aka bani.
To daga hawanka wannan shugabanci ka fara da ƙafar dama, inda ka ƙaddamar da wasu riguna a birnin tarayyar Abuja. Za mu so kai mana ƙarin haske dangane da wa'annan riguna.
To, waɗannan riguna dai ina ganin abin da ya kamata a yi, kasan ainihin aka ce shugabanci ya canza. Don ainihin shugabancin farko abin da ya sa ba wani ci gaba a shugabancin. Abin da ya kamata a yi wa bayan Allah ba a yi. To kuma sai aka samu taɓarɓarewa har yanzu. To taɓarɓarewar da aka samu yanzu da aka samu canjin shugabanci, dole aka hito da wani sabon salo wanda ya kamata a ce ana yi a da ba a yi. To shi ya sa muka hito da wannan rigunoni yanzu na shaida cewa eh lalle mutanen nan sun sa abin da suke yi. Kuma yanda mutane ke faɗin cewa mutanen mu ɓata gari ne, ba haka nan ba ne. Su daina yi musu wannan dibin. Duk yaron da sun ga yana shiga neman abinci, neman abinci zai ci ne yake yi, ba wai cewa kawai iskanci yake ba, a'a. Sannan kuma sa rigunonin nan yana da amfani da sa ID card a wuyanka na a matsayin cewa kai ɗan ƙungiya ne, ƙungiyar kaza, fassara da aikin da kake yi. Don haka kaga akwai bambanci da sa wannan riguna da waɗanda ba su sa, kaga akwai bambanci da waɗanda sun san abin da suke yi kuma sun san aikinsu. Sannan na biyu, mutanen mu saboda ana musu wani dibi daban, ana musu wani fassara daban. Yawanci mutanen mu masu aikin nan yawancin su duk ka yance kaso 100, 70 duk 'yan farauta ne ba. Duk yawancin su 'yan farauta ne. Yawancin mu kuma 'yan tauri ne mu. Ka gane ko? To ana yi mana wani fassara daban, ana ɗaukar mutane kamar 'yan daba ko kuma sai iska. A'a, tsarin mu ne na hita daji. Dole in za ka hita wurin daji sai ka canza kamannu, sai ka canza kayanka. Don haka a daina dibin mutane, ana dibin 'yan gwango kamar wasu ban, a'a, ba share ba mutanen banza, mutanen ƙwarai ne, mutanen kirki. Akwai mutane wanda na tabbatar da cewa eh sun yi aiki a kan harkar gwamnatin Najeriya har sun kai ritaya, kuma suna nan suna aikin gana mu. To kaga yin aikin banza ne ba za su shigo shi ba. Don haka ina roƙon jama'a har dai 'yan Najeriya da mu ƙasar mu ce Najeriya, ya kamata a ce su ɗauke mu, mu ɗiyansu ne, yannan su muke, ƙannan su muke, iyayen su muke. Ya kamata su ɗauke mu 'yan uwansu ne, Daina muna wani dibin banza cewa mu ɓata gari ne. A'a, mu ba 'yan ɓata gari ba ne. Yaran nan da kuke gani, wallahi tallahi duk sauransu 'yan babban gida ne. Don haka Najeriya ta mu ce, gwamnatin ta Najeriya kamata a duba mu da hasken idon farin ido.
To, mu dawo ga maganar wannan riga da ka ƙaddamar. A ko me bambanta ta da wannan lokacin da aka ƙaddamar da ita a jihar Legas?
Kamar bambancin su?
Eh.
Eh, to ai kaga tsarin Lagos jiha ce. Eh, to wannan ko mun je can Abuja gaba ɗaya na kowa ya shaida, Najeriya gaba ɗaya su shaida, saboda ainihi akwai batch by batch wanda tura ke kira ko. Kaga wancan na Abuja ne, national ne, to akwai na state daban, akwai na kuma zone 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 daban-daban, kowane local government kowa yana da nashi riguna daban.
To za ka tabbatar cewa kowace jiha ta samu riga kenan.
Kowace da izinin Allah za su samu nata riga da izinin Allah da mutane su.
To Dangane da wasu ƙalubale, waɗansu jihohin suna ma yunƙurin hana ita wannan sana'a, to gashi kuma ka zama shugaba na ƙasa gaba ɗaya. Wanda ƙoƙari za ka domin daƙile wannan yunƙuri da wasu jihohi ke yi sakamakon yadda matasa ke samun aikin yi a wannan sana'a?
To yanzu dai ni dai a shugabanci dai daga wajen Rabi Samati ke zuwa, sannan akwai gwamnati. Ita gwamnati gwamnati ce, ba wanda ya karin doka. Dokar da ta haisuwa na cewa a tasu jiha ba a so a yi kaza a yi kaza, ni mai roƙo nake, sannan kuma ina roƙon su su ba mu lokaci su gani shin akwai canji ga kasuwan nan ko babu, ga harkokin nan akwai canji bisa ga baya ko yanzu, a duba a gani akwai canji ko babu. Roƙon da nake kenan. Sannan kuma insha Allahu ba ni kaɗai nake ba, muna da abokan tahiya, ana kiransu crew member, saboda caretaker committee ɗin da muke kowace jiha da an ka je an ka ce an hana kasuwan nan, insha Allah za mu je mu samu waɗanda shugabannin kasuwanci a wannan jiha, mu yi ƙoƙari mu samu gwamnatin, mu yi musu bayani abin da ba su sani ba, saboda gaskiya duk yawancin garuruwa ko kuma jiha da an ka ce an hana wannan kasuwa, dun ba su san abin da ake kira wannan kasuwa ba ne.
Kun iske lokaci ba kyau gamo da ku. In ba a ja da ku ɗan wanda lokaci. Kun iske lokaci ba kyau gamo da ku. Ku ba a ja da ku ɗan gwangwan da lokaci. Allah da zamani. Allah da zamani Allah.
To masu kallon mu, kun ji yadda ta kaya a shirinmu na Kasuwa a Kai Miki Dole, wanda muka yi fira da shugaba kuma jagora wanda yake ba baƙo ba ne ba, da fatan kun ji daɗin wannan tattaunawa ta.
Mai sanya ja da ku wannan ya bani. To kafin ka tsunduma ka yi aiki da ilimi, yan gwangwan akwai abun. Akwai abun. Taken su ne da gaske. Taken su ne da gaske. Taken su ne da gaske gwangwan.